At-takbir. Alhamdulillah wassalati wassalami ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Thumma amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun saurari wa'azi daga Barista Suleiman Abubakar Ɗan Aliya, ɗaya daga cikin limamanmu na Juma'a a Imam Malik nan cikin garin Yawuri. Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda kuka gani kuma kuka ji, kun ga umarni ne kawai abin da Turawa kan ce ma impromptu. Yanzu yanzu a zaɓo ka a ce ka zo ka gabatar da wani abu na karatu. Don haka haka aka mai daga zuwan shi kawai aka ce ya hau ya yi, kuma kun ji abin da ya gabatar. Allah ya saka da alkhairi. Mu yi haƙuri saboda kamar yadda na samu labari za a kawo abin amsa amo. Mai yiwuwa akwai mata daga cikin gidaje suna saurare insha Allah, kuma ga waɗanda ke nan ba lallai dole wato muryar ta isa musu ba. Amma wata matashiya kafin kila zuwan am da nake son in mana hadisi ɗaya ne, hadisin Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa yadda. Irin yadda barista ya mana wata matashiya cewa ɗaya daga cikin sahabbai ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa cikin ayyuka da ake yi na yau da kullum wani yafi alkhairi? To irin wannan tambayar wato Abdullahi ibn Mas'udin yayi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda aka fi sani da Abi Abdurrahman. Wato ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wata rana cewa cikin ayyuka da ake yi na yau da kullum na ibada, ciki wani ne ya fi alkhairi wanda ake son mutum ya shiga gaba wurin aikatawa? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bashi ansa da cewa as-salatu ala waqtiha, wato sallah akan lokacinta. Jama'a, abin da ya shafi ayyuka na ibada, sallah, azumi, zakka, aikin haji, su ne bayan kalmar shahada su ne mai shika-shikan musulunci, haka ne ko? To amma tambayar da zan mana nan, sallah ko kuma azumi a ina muka samu hukuncinta, a sama ko ƙasa? A sama ko ƙasa? A ina? A ina muka samu hukuncinta, aka ba mu hukuncinta, aka koya mana ita, a sama ko ƙasa? Ƙasa, yawwa. Aikin haji a ina aka ba mu hukuncinta, a sama ko ƙasa? Ƙasa. Ana samun saɓani ko? Ai duka tambayar tamu ce, haka ne ko? To amma sallah a ina aka ba mu hukuncinta? A sama. Don Allah ku an samu ji, a ina? Sai da aka wuce saman bakwai, ba ma saman bakwai ba, sai da aka wuce Annabi sallallahu alaihi wasallam sannan aka bashi mai wato salloli da yadda za a yi su da kuma adadinsu da kuma yadda zai karanta da al'umma. Haka ne ko ba haka ba ne? To abu na farko akan wannan matashi shine, shin menene yasa da yawan matasanmu yanzu ba su wa sallah muhimmanci? Me yasa? Da yawa zaka ga matasanmu akwai sana'o'in da suke yi, maza da mata. Maza galibi suna sana'a mai kabu-kabu, haka ne ko ba haka ba? Mata galibi suna sana'an kai kayan miya da sauran abubuwa cikin kasuwa. Amma sai ka ga lokaci yayi an kira sallah, ɗan kabu-kabu lokacin zai ɗauki wata yayi cikin gari, lokacin kuma zai ɗauki wata ya dawo. Haka ne? Wani na iya maya 15 ko 20 lokacin sallah ya ba abin da ya dame shi, kuma yana jiran Allah ya bashi sa'an kasuwa. Haka ne ko ba haka ba ne? Wata a ɗauke ta a kai ta kasuwa, kafin azahar za ta je, kila ƙarfe 11 na rana, a yi azahar ba ta tashi inda take ba, a yi la'asar ba ta tashi inda take ba, sai bayan la'asar ta ƙidaye kuɗi ta dawo, kafin ta zo gida magariba ta yi, nan kuma za a yi sabon wani lissafi, amma babu abin da ya dame ta in an samu sa'a ta yi sallar magariba ko isha'i. Haka ne ko ba haka ba ne? To me yasa ba mu ba sallar muhimmanci? Kuma gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma Abdullahi ibn Mas'udin cewa wannan sallah kan lokacinta ita tafi kowane aiki alkhairi. Kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam, annabawan da suka gabace shi sun yi sallah.
Kuma sun umurci mutanensu da yin sallah. Ɗaya daga cikin annabawa, Annabi Isa alaihi salatu wassalam, cewa yake me? Wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Tun farko, tun kafin, tun da ya zo duniya ya ce Ubangiji ya min wasiya in na zo in yi sallah. In lokacin da Annabi Isa ke cikin zanin goyo zai ce an umurce shi ya yi sallah. To ina ga wato lokacin da ya girma, ina ga sauran annabawa, balle mu ga namu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya je saman bakwai ko gaba da saman bakwai ya anso sallah wurin Ubangiji subhanahu wataala. Bayan haka, rashin kula da sallar ɗaya kenan. Sa'an nan na biyu, karatun yaya sallar take, yaya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya koyar da sallar. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wata rana akan ya koyar da sallah, mimbari ya hau nashi na khutuba na masallacin Juma'a. In ya tashi zai yi kabbara sai ya ɗaga hannu, duk waɗanda ke baya suna gani, waɗanda ke tsakiya suna gani, waɗanda ke gaba suna gani. In zai yi ruku'u saman mimbarin yake ruku'u. In zai sujada sannan ya sauko da baya da baya ya ƙasa ya sujada. Da ya ƙare ya ce na muku haka ne don ku yi koyi da ni, ku san yadda nake sallah. Har ma ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar da kuka nake sallah. To yanzu tambayar da zan muku a nan, da Allah, sallah azhar raka'a nawa ce? Duk mun yi ittifaqi raka'a huɗu ce. Lasa raka'a nawa ne? Magariba raka'a nawa ce? Uku. Biyu in aka yi sai a zauna sannan a yi ɗaya, haka ne ko? To da maza da mata haka suke aikata ko sallar maza daban da mata daban? A wani ya ce duk guda ne wa? Wa ya ce duk guda ne? Duka guda ne? Sallar maza da mata duk guda ne? Isha'i in aka yi biyu sai a zauna, daga nan sai a tashi a yi biyu, haka ne ko? Biyu a bayyane, biyu a sirce. Da maza da mata duka haka muke yi? Sallan maza da mata duka haka ne? To amma me yasa in ka zo ka iske matarka tana sallah magariba zaka ji ta yi gum kuma baka mata magana ba? Zaka ji tana sallar isha'i ta yi gum. Gaba ɗaya galibin matanmu haka suke sallah. Sallar magariba ba a buɗe baki, haka ne ko? Haka ne ko ba haka ba? Sallar isha'i ba a buɗe baki raka'a biyun farko, haka ne ko ba haka ba? To me yasa ba su yin koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam su yi sallah irin ta Annabi? Kai a matsayinka da ka koya ka iya, me yasa ba ka karantar da su? Don haka galibi haka muke, haka iyalanmu suke, ƙyale su muke yi, ba mu sanar da su sallah irin tawa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka daga yau wanda ya san matar shi in ta zo sallah raka'a biyun farko na magariba ba ta buɗe baki ta yi ƙira'a, to ya tabbatar mata sai ta buɗe baki ta yi ƙira'a. Haka ma raka'a biyun isha'i na farko sai an buɗe baki an yi ƙira'a. To amma babban matsalan da kenan ba wai mata cikin gida su kaɗai ba, wayannan matasan da kuka ga na fara magana kansu cewa ba su cika damuwa da kiyaye lokacin sallah ba. In yanzu zaka ga lokacin magariba ta yi, ka ce ma mutum ya shiga gaba ya ba da sallah, wallahi ba su shiga. Saboda me? Wa ya san dalili? Ƙira'a abba iya ba a koyi Qur'anin ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Aka ce ma mutum ya shiga ya ba da sallar isha'i, zaka ji ya ce a'a wallahi. Kayi kai kana ja yana ja. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma in sallah azhar ne za ga kawai ya aje hulla ya shiga gaba, saboda ya san can ba ma sa abin da ya ce ba. In ta wuce ta wuce, in ba ta wuce ba ma dai ba ta wuce ba. Amma sallar magariba ko isha'i ba abin da ya dame shi. Don Allah haka ne ko ba haka ba? To yanzu ba ma maganan sallar ba fa, mafi alkhairin aiki Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sallah daidai lokacinta, a yi sallar ma cikin lokaci, ba ma maganan sallar ba. Shi yasa a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya sallah cikin jam'i yana da daraja ta lada 25, wata ruwaya kuma mafi yawa shine 27. To wani ma ya fi gummace mai ya zo ya gama azahar da la'asar da magariba da isha'i duk lokaci guda, ba abin da ya dame shi. Kuma gobe yana jiran me ya mutu musulmai su mishi sallah. To bari in faɗa muku gaskiya. Wa ya sani da ake jarabawa cikin aji na boko, ana ce ma jarabawa OBJ, objective, ko ka zaɓi ka dage ko? Kun san zaɓi ka dage? To yadda ya masalla zaɓi ka dage, duk wanda ya mutu bai sallah haka za mishi zaɓi ka dage. Ƙwarai ko, sai an zo an aje gawan shi, wani cikin mu ya bi nan, wani ya bi nan, wani ya bi nan. Sai a bar kamar mutum 30 haka can rubabi rubabi su mishi sallah.
In dai ka yi masalla haka nan, to mu haka za mu maka. Wata rana a unguwanmu na ce to jama'a, kira ne, ku sani duk matashin da bai sallah ko dattijon da bai hitowa sallah, mu da masallatayya na kowa akwai shi. Mun kuma san masu zuwa masallatayya. Wallahi in mutum bai hitowa sallah ya mutu ko ya bari aka mutu gidan shi, dun dole sai ka bari a mutu, ko ba haka ba ne? Ko ka so ko ka so sai an mutu din, ko kai ka mutu ko ka bari a mutu gidanka, kana ji kana gani. To wallahi kada ya tsammanin za mu zo mu tsaya kan gawar shi ko gawan wani gidan shi mu yi sallah. Don haka ba mu yi, kuma mun haɗi ƙarara. Kuma mu mun san dalilin da ya sa muka faɗi haka, saboda galibin matasan ba su sallah. Wallahi ko da gari ya waye da asuba, in ka ga da aka cika masallacin mu, zaka ɗauka tashin kiyama za a yi. Saboda da yawa mutane sun ji cewa mun ce ba mu mutum sallah in ya mutu. To amma ka ga yanzu ashe kenan da gangan suke su yi zaman su ba su sallah asuba. Wanda mala'iku ke halartowa sallan asuba saboda muhimmancinta. Don haka ku haɗa musu liman, galibin matasan nan da ba su yi tuwa sallah asuba su ji wannan da kyau. Kada mutum ya zo ya ƙare ko gidansu a ƙare a zo a ce a kira a yi sallah a ƙi zuwa, to ba mu zuwa. Wannan ku ji da kyau. Abu na farko kenan, as-salatu ala waqtiha. Sa'annan na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin ayyukan da suka fi alkhairi Allah madaukakin sarki ke so shine mai birrul walidain, a takbir. Ubangiji subhanahu wataala ya hukunta cewa kada a bauta ma kowa sai shi kadai. Sai ya ce wa bil walidaini ihsana, kenan wa ahsinu bil walidaini ihsana, ku kyautata ma iyaye kyautatawa. Yaya alaƙarka take ya kai matashi da mahaifinka? Yaya alaƙarka take da mahaifinka a matsayinka na matashi? Sannan ke ma matashiya, yaya alaƙarki take da mahaifiyarki? Duk matashi ko ɗa, ba ma matashi ba, ɗan da bai da alaƙa mai kyau da mahaifin shi ya ƙoƙari ya gyara. Diyar da bata da alaƙa da mahaifiyarta ko mahaifinta bai kyau ta ƙoƙari ta gyara. Yanzu ya kai fagen uba bai isa.